Lokacin da Shehu Tijjani ya zauna a Sahara nan shekara 5, da ya zauna shekara 5 sai ya bar Sahara yana son ya zo Tilmisan. A hanyar Tilmisana kuma, nan ma zuwa Tilmisan ya haɗu da waliyai da yawa. Su Imamu Muhammadu bin Hassan Anwanjali duk a nan ya haɗu da su. A nan a hanyar shi ta zuwa Tilmisana nan ma ya haɗu da waliyai da yawa, wanda Shehu Tijjani radiyallahu anhu tsakanin ɗariƙa an ce ya fi ɗariƙa ta kai ta waliyi 80. Sannan ya haɗu da waliyai, an ce waliyan da ya haɗu da su su kuma ba su ƙirguwa, don babu wanda ya da amsa. Muna tafiya bakin abin da Allah ya sauke. Za mu fara kamar haka. Wasalamun ala darihi imami dunahu al-misku wal kiba wash-shaza'u. Wasalamun ala darihi imami dunahu al-misku wal kiba wash-shaza'u. Wasalamun ala darihi imami دونه المسك والكبا والشذاء. وسلام على ضريح إمامي دونه المسك والكبا والشذاء. وسلام على ضريح إمامي دونه المسك والكبا والشذاء.
على ضريح إمامي دونه المسك والكبا والشذاء.
كيف يهلو بعد الفراق السواء بلدتي غاب بدرها والضياء. وسلام على بريح إمامي دونه المسك والكباء. حي دارا لدى بليد فدردا سفوادي السبو ففيه الهباء. وسلام على ضريح إمامي دونه المسك والكباء. حي مغنى لكل ختم وكتم، حي مغنى به ينال الرجاء. وسلام على ضريح إمامي دونه المسك والكباء. حي مغنى لكل فخر جليل استروى من بحره الأسفياء. وسلام على ضريح إمامي دونه المسك والكباء. حي مغنى لذي جدود كرام يا له مفخر لهم وازدهاء. وسلام على ضريح إمامي دونه المسك والكباء. الزمن كلهم بدون امتداد دار شيخي وكلهم أولياء. وسلام على Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa ta yaya zama zai yi daɗi, kaifa ya halu ba'adal firaqi sawa'u, ta yaya zama zai yi daɗi bayan rabuwa? Baldati gaba badaruha, gari na watanta ya fake gaba ɗai, wadda ya'u da haskenta. Hayyi daran, a gaida mutanen da suke a garin Bulaidi da Dardasa da Wadi Sabu, wannan duk cikin Fas suke. Guda kwari ne, hanya ne wanda ake zuwa. Guda kuma gidan inda Shehu Tijjani ya yi zawaye shi, asalin da haka ake ce mishi Haumatar Dardasa. Sai Shehu Ibrahim ya ce fafihil hiba'u, wanda a nan ne kyauta take, daga nan a nan ne ake samun kyauta. Hayyi maganan, a gaida garin da gari ne na likulli khatimin wa katimin, wanda shine khatimul auliya, cikamakon waliyai, kuma shine qutubul maktum, kuɗibi ɓoyayye, wanda gaba za mu ji menene khatimul auliya, menene qutubul maktum. Wannan khatimul auliya yana nufin wanda shine ya fi kowa sanin shari'a Allah a cikin waliyai. Wannan kuma a muƙamin waliyai shine ya cika ƙofar gaba ɗaya, ƙudubul maktum, ƙudubi ɓoyayye. Wannan masanin shari'a Wannan kuma masanin haƙiƙa shine likulli khatmin wa katmin. Hayyi magana a gaida garin da bihi yunalur raja, wanda duk abun ƙauna da shi ne ake samu. Hayyi maganan a gaida garin da gari ne na likulli fakharin jalilin, ga wanda shine dukkan alfahari mai girma. Iz yayin da al'asfiya tsarkakan waliyai tarawa min bahrihi, suna sha ne daga gulbin Shehu Tijani. Hayyi maganan a gaida garin da lizi jududin kiramin, wanda shine mai kakanni masu girma. Nasabar Shehu Tijani za mu ji ta gaba, kaka 23 har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya lahu mafkharun lahum, ya alfahari gare su, wadda ha'u da kyau. Sai Shehu ya ce aziman kullahum, dukkan mutanen garin ma girmama su, amma bidunin tidadin, ba tare da neman madadi ba. Ka girmama su saboda gari ne mutanen garin da aka haifi garin da Shehu Tijjani yake, amma ba tare da neman madadi ba. Gara sheki saboda kishin Shehu Tijjani. Shehu Tijjani yana da kishi. Fako wa kulluhum awliya, amma dukkan su waliyai ne. To daga nan Shehu ya yabi garin ainihin inda Shehu Tijjani yake, sai salsalan maulanmu Shehu Tijjani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ahmadun asluhu Muhammadu fataha, summa Mukhtaru Ahmadul Mida'u, kaifa ya wa salamun ala barihi imami, dunahu al-misk wal kibab. Thumma min ba'dihim Muhammadu fakhrun كسرت عن إدراكه العظماء، وسلام على بريه إمامي والشذاء. سالم أصله أبو العيد أمري، سالم آمد لهم نعماء، وسلام على بريه إمامي، دونه المسك والكباك. فات أيضا بأحمد بن علي نزل عبد الإله نعم الولاء، وسلام على بريه إمامي، دونه المسك نجل عباس نجل عبد جبار، ثم إدريس داب فيه ثناء، وسلام على بريه إمامي، دونه المسك والكباك. ثم إدريس ثم إسحاق منهم وعلي وأحمد النجباء، على ضريح إمامي، دونه المسك والكباك. ثم منهم محمد نجل عبد الإله أمري ذي القوم هم كرماء، وسلام على دونه المسك والكبا والشذاب. أصل هذا هو الهمام المثنى نجل سب من دونه الجوزاء، وسلام على ضريح إمامي، دونه المسك والكباء.
A duba can wani shafi aka sauya.
Wurin haɗa wannan. ثم شيخ المعاد نزل أبي طالب أمري ذا القوم هم شرفاء، وسلام دونه المسك والكباب. حقق نسبة الهمام إليه خير خلق فيثبت الانتماء، وسلام مسك والكبا والشذاء. To alhamdulillah, dama mun rabbanta da bait da ainihin amshi don mu san yadda za mu karanta ta, amma daga yanzu in mun zo in mun ce sai mun ta aishi lokaci ba zai bari ba, wanda mu bar amshin mu ci gaba da fassara don mu gama kuma mu sha daga halifa ga yanan muna tare da shi. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa Ahmadu, shi Ahmadu ma'ana Maulan mu Shehu Tijjani, asluhu baban shi Muhammadu Fataha, da mimun ɗin nan wasali sama ne Muhammad, daga wurin rubutu ma ga yanan Muhammadu Fathan sunan babansa kenan, shi Maulan mu Shehu Tijjani Radiyallahu ta'ala anhu, babansa Muhammadu Fatahan. Summa Mukhtaru, sannan Mukhtar shine kakan Shehu Tijani. Sannan shi kuma Mukhtar babansa Ahmadul Mi'dawu, Ahmadul nan mai kyauta. Summa min ba'dihim, sannan bayan Ahmadu, sannan Muhammadu. Shi ma wannan Muhammadu ya zo a ruwaya biyu. Wata ruwaya an ce shi ma wasali sama ne Muhammad, wata ruwaya aka ce ruwa ake mai Muhammadu Fakharun, wanda shine abun alfahari na, inji Shehu Ibrahim. Kasurat sun kasa al'uzama manyan waliye an idrakihi daga su cimma matsayin shi. Salimun, sai Salimu shine ainihin baban Muhammadu. Asluhu, shi kuma babansa Abul Idi Ibnu Abul Id. Amri, rantsuwa da rayuwata, Salimun sai Salimu, sannan Ahmadu, lahum na ama'u, Allah ya tattara ni'ima ya ba su. Fati aidan, kuma ka zo da Ahmad ibn Aliyu, shi Ahmadu dan Aliyu, shi kuma Aliyu Najil Abdullahi dan Abdullahi. Ni'imar wila'u, ma dalla da wannan jeri ta walici. Najil Abbas, shi kuma dan Abbas, shi kuma Najil Abdul Jabbar dan Abdul Jabbar. Summa Idrisu, sannan Idrisu Sani, ɗaba fihi sana'u, wanda ainihin yabo ya yi daɗi a cikin shi. Domin Idrisu Sani cikin kakannin Shehu Tijjani akwai Idrisul Awwal, akwai Idrisu Sani. Shi wani Idrisu Sani shine wanda ya zo ya gina Fas. Idrisu Sani shi yasa ake ce wanda Shehu Ibrahim ke cewa ɗaba fihi sana'u. Summa Idris, sannan Idris, summa Ishaqa, sannan Ishaqa. Minhum, daga cikinsu akwai Ali Aliyin, sannan Ahmadan Nujaba'u, Ahmadun nan waɗanda suke zaɓaɓɓe. Sai Shehu ya ce summa minhum, sannan daga cikinsu akwai Muhammadu shi Muhammadu Nafsu Zakiya, shi ya biyo Imamu Ja'far As-Sadiq, aka baro garin Madina suka shigo Magarib, saboda ana biɗan iyalan gidan Manzakiya. Yana ƙarami lokacin da ya fara bin shi ainihin wannan cikin ɗan uwan nasa Imamu Jafar, to har sai da ma an ka kama shi Muhammadu Nafsu Zakiya yana ƙarami. Maƙiyan da suka kama shi yana ƙoƙarin ya cimma ɗan uwansa, aka zo aka tona rami aka binne shi da rai. Shi Muhammadu Nafsu Zakiya an binne shi da rai. Da aka binne shi da rai, sai sun wuce, sai ya zo ya ta tono, ya ta tono, da ya samu ya ciro Muhammadu Nafsu Zakiya, sai ya sa baki nai, sai ya jawo ƙasan da take hancinsa, sai Muhammadu Nafsu Zakiya ya fara numfashi, wanda yake shine kakan Maulan Shehu Tijjani. To wannan daga nan sai ya cimma Imamu Jafar, shikenan sai suka yi magarib gaba ɗaya. To kaji tarihin Muhammadu Nafsu Zakiya. Shi kuma ɗan ɗan Abdullahi Kamil huwa Humamul Musanna, shine Hasanul Musanna. Shi kuma Hasanul Musanna na Jil Sibbin, ɗan ɗan Hasanul Sibbi, min dunihil jauza, wanda tauraruwan nan aljauza bata kai shi haske ba. Summa Shaykhul Ma'ad, sannan shehin makoma gaba ɗaya na matattaran iyalan gidan Annabi, Najal Abi Ɗalibi, Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib. Amri, in ji shehu ya ce na rantse da wanda rayuwa ta take hannunsa, zalƙaumu, kaga wannan mutane, hum shurafa, su ake ce ma sharifai. Haƙaƙan nisbatal humami ilaihi khairu khalqin, yace sai dangane ta Shehu Tijani sai ta tabbata zuwa ga manzon Allah. Fa yazbutul intima'u, sai dangane ya cika. To sai ambaton haifuwar Shehu Tijani da tashin shi da yanda ya fara bidaya, radiyallahu ta'ala anhu. Sai shehu ya ce summa arrijla ayan bidaran bisahara masqadar asi shaykh fi hihtida'u. Sai ka taho kuma ka zo gidan Sahara, a nan ne za ka ga mahaifar Shehu Tijani wanda akwai shari'a tare da shi. Maulidul Khatmi, haifuwan Shehu Tijani, ama na ƙashin shekara ta na ƙashu, na ƙashu shimmirwa 1000 kafin 100 nono 50, ma'ana shekara ta 1150 a wannan watan na Safar 13 gare shi, ran Alhamis aka haifi Maulan Shehu Tijani. Sai ce Maulidul Khatami ama na ƙashin tajalla, ya bayyana shekara ta na ƙashu, sayyidan, Shehu Tijani ya zo shugaba, ɗahiran, mai tsarki, wa hawa zuka, kuma shi rana ne, kamar yadda yake yabon shi Shehu Tijani yana cewa faza shehu shamsun Wal qudubu kawakibun tagibu nujumun hina zarra zaka'u. Inji Shehu Ibrahim a cikin Ɗibul Anfasi yana cewa wannan shehi rana ne, sauran waliyai taurari ne. Ai taurari ɓoyewa suke da an ce musu ga rana. Wa tarabba bainal abaini najiban margadal aishi ta hatahu lala'u. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya samu tarbiyya bainal abaini, tsakanin mahaifa ne guda biyu, yana najiban zaɓaɓɓe, margadal aish, mai rayuwa mai daɗi, wanda dukkan wilaya tana ƙarƙashi ne. Dama Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya tashi a gaban mahaifansa guda biyu. Mahaifinsa kamar yadda muka karanta Sayyidi Muhammad, mahaifiyarsa Sayyida Aishatu. Sunayen mahaifan Shehu Tijjani kenan. Maulanmu Shehu Tijjani ɗayyiban nafsi, mai daɗin rai, wal fi'ali da aiki, adiban mai ladabin gaske, husna simtin, ko yaushe Shehu Tijjani shiru yake, bai cika magana ba. Bidunihin nujaba'u, wanda zaɓaɓɓi ba su kai shi ba. Hafizul zikiri a wannan ruwayan, a wannan littafin na wani Hafsu kuma hafizar zikiri. Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani wasta sabi'i amin, yana tsakiyar shekara 7, yana da shekara 7 ya haddace Alƙur'ani mai girma da ruwayar Warshiya. An shuyuhin, daga shehanansa, min dunihim kurama, wanda masu girma ba su kai su ba. Shehin Shehu Tijjani na Ƙur'ani Sayyidi Muhammadu bin Abdullahi ibn Hamu Attijani, shine shehin Shehu Tijjani na Ƙur'ani. Shi kuma yana da nashi shehi Sayyidi Isa Bu'ukas, wanda wannan Sayyidi Isa Bu'ukas shine wanda ya ga Rabbul Izzati a cikin mafarki, ya ga Allah. Allah ya ce karanto min Qur'ani, ya faro tun daga bakar hannasu da ruwayar Warshiya. Allah ya ce haka na saukar. Shi yasa dukkan waliye zaɓin ƙira'a su Warshu. Sannan da mahaifan Shehu Tijjani suka ɗauke shi suka kai shi gurin Sayyidi Ibn Hamu At-Tijani, da Shehu Tijjani ya haddace Qur'ani, sai da aka zo da shi gaban mahaifa ne, ya faro daga bakar hannasi da kai, sannan aka tabbatar ya haddace Alƙur'ani. Sun mataƙar nafsul imamil ilmin ya laha himmatul lahu alya'u. Bayan Shehu Tijjani ya haddace Qur'ani da shekara 7, rayuwarsa ta fara shauƙin neman ilimi. Maulana Shehu Ibrahim ce ya daɗin rayuwar Shehu Tijjani saboda himma. An ce ba a taɓa ganin wali mai himma irin na Shehu Tijjani, bai taɓa fara abu ba face sai ya kai ƙarshen shi. A yana cewa himman mumini ba ta ratayuwa da abun da bai yiwa, in ji Maulanmu Shehu Tijjani. Warawa an mabaruka ba'da ulumin summa rabbi adalahu ma yasha'u. Maulanmu Shehu Tijjani ya akwai Sayyidi Muhammadul Mabaruk a lokacin a Aina Madi babu masanin fiqh kamar Sayyidi Muhammadul Mabaruk. Maulanmu Shehu Tijjani zo gurin, aka kawo shi gurin Sayyidi Muhammadul Mabaruk, ya yi karatun Ahalari, Ibn Rushdi, Risala, Muktasar. An ce da ya zo Muktasar, shi Sayyidi Muhammadul Mabaruk ya ce yadda na ga fahimtar ka a cikin karatu, to lawalin Muktasar je ka yi nazari ka zo in ji ya ka gane shi. Haka nan Maulana Shehu Tijjani da ya dawo ya buɗe lawalin Muktasar, shi Sayyidi Muhammadu Mabaruk sai ya ji Shehu Tijjani da kai yake karanto Muktasar tun daga farko har ƙarshe lawali. Sayyidi Muhammadu Mabaruk ya ruɗe ƙwarai, amma sai Shehu Tijjani ya ce to ban son a ce Muktasar ne na nazari ne, ina son in ji daga gare ka, don haka sanin shi ina son ka karanta min shi. To haka nan Shehu Tijjani waɗanga littafan gaba ɗaya duk sai da ya haddace su. Sannan ya zo ya sa Buhari a wurin Sayyidi Muhammadu Mabaruk, ya sa Muslim. An ce rawahu sitta, Shehu Tijjani bai kai shekara 12 ba sai da ya haddace su gaba ɗaya a wurin Sayyidi Muhammadu Mabaruk. Domin shi malamin shi na Qur'ani ya rasu Shehu Tijjani da shekara 12. Shi kuma wannan Sayyidi Muhammadu Mabaruk rana guda suka rasu da mahaifin Shehu Tijjani, yana da shekara 16, shi Sayyidi Muhammadu Mabaruk.
To shine Shehu ke cewa warawa an mabaruka ba'da ulumi, ya ruwaito wasu ɓangaren ilimoma daga Sayyidi Muhammadu Mabruk, sun marabbi a dalahu ma ya shawo, sannan Ubangiji ya bashi abun da ya ga dama na ulumu wanda ba zuwa aka yi a karanto ba. Sai Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa alimun ma'qulal ulumi wa manqulan wa yubti a gasa shaykhi buhura kulli ulumin kalla an darki sha'awihil ulama'u. Maulana Shehu Tijjani gasa yayi iyo, yayi zurfi a cikin kowane ɓangaren ilimoma, a cikin gulabban kowane ilimi. Al'ulama'u malamai kalla an darki sha'awihi sun kasa cimma fagen Shehu Tijjani. Alimun malami ne ma'aqulal ulumi wa manqulan, akwai ilimin da da hankali ne ya fahimce shi, akwai ilimin da zuwa ya karanto shi. Ma'aqulal ulumi wa manqulan wa yubti, kuma yana ba da fatawa fi qalbihi al-abawa'u, a cikin zuciyar Shehu Tijjani akwai hasaki. Shagilan nafsahu bi da'ati maulan, Maulan Shehu Tijjani ya shagaltar da rayuwarsa gaba da ya shige cikin da'a ga Allah. Gaɓoɓin Shehu Tijjani sun shimfiɗu da jin daɗi a cikin ibada, shine nashiɗan fil ibadatin abawu. Dan Shehu Tijjani an ce shekara 20 zaman shi a Abisan Gun, Maulan Shehu Tijjani alwalal isha'i da ita yake asuba. Maulan Shehu Tijjani akwai tarihi inda Shehu suka ruje kawo, idan yana ibada in dare yayi, dan kada ya ji bacci, igiya ya ka samu ya haɗa da icce da jiki ne ya ɗaure haka, dan maganan gyangyaɗi ma bata taso ba. Maulan Shehu Tijjani wa hawa yarno maqama kulli faridin, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya wuce muqamin kowane waliyi. Wa bi hadha, dalilin haka tafawatul uzama, ya wuce dukkan wasu masu girma. Munshiran sunnatar rasul bi garbi, mai yaɗa sunnan annabi ne a magarib. Ba'ad an qad amata hal qudama'u, bayan waɗanda suka gabata sun kashe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shehu Tijjani da ya zo ya raya sunnan manzon Allah. Cikin abin da Shehu Tijjani kai duk garin da ya je, in dai ba wuridi ya kai ba, to ba da ilimi yake. Wata wa walidal imami li sittin ba da ashirin lamma atal auba'u, mahaifan Shehu Tijjani sun rasu yana da shekara 16, rana guda lokacin da annoba ta zo. Wannan annoba, Maulana Shehu Tijjani an kai babansa makabarta da safe, aka kai mahaifiyarsa da yamma, rana guda suka rasu. Amma kafin su rasu, Shehu Tijjani na da shekara 15 mahaifansa suka masa aure. Duk da bayanin ma na nan tahi. Sun rasu yana da shekara 16 lokacin da annoba suka zo. An jaba gairar sayyidi sun mamatu, sun haifar da wasu ‘ya'ya banda Shehu Tijjani, amma duk rasuwa suka yi. Laisa mar'an wa mar'atun gaida'u, mace guda ta rage ya Shehu Tijjani sai da Ruqayya, amma sauran duk sun rasu. Mahaifin Shehu Tijjani yana da ‘ya'ya, akwai Sayyidi Muhammadu Kabir, akwai Sayyidi ƙanin Shehu Tijjani, akwai kuma Sayyida Ruqayya wadda ita ce yar Shehu Tijjani. To gabaki ɗaya rasuwa sun kai, Sayyida Ruqayya ta daɗe har yana ziyararta lokaci lokaci. Tana da ɗa Sayyidi Abdullahi, wanda shi Sayyidi Abdullahi ne ya zauna da Shehu Tijjani har lokacin wafatin shi, har ya zauna a Fas kamar da Shehu Aliyu Harazimi a cikin Jawahirul Ma'ani kawo, Allah ƙara masa yadda. Ama akken shekara ta 21 jala a Shekhi Lifasi, Shehu Tijjani ya bayyana a Fas da ilimin hadisi, saboda neman ilimin hadisi. Ni'mal jala'u, madalla da wannan girma. Dama Maulana Shehu Tijjani da ya shekara 16 lokacin da mahaifa ne suka rasu, matarsa ta fari sunanta Sayyida Khadija, ta haifa mishi ɗaya biyu. Ɗa na farko ya sami sunan kakan shi Muktar, macen kuma ya sa mata Sayyida Aisha, amma duk rasuwa sun kai a Aina Madi. To Maulana Shehu Tijjani da bayan mahaifansa sun rasu ya zauna a gida shekara guda, sai ya ce bari ya je Jabalul Zabif, a wata ruwaya Jabalul Zaitun.
Sai ya je shekara guda wurin neman ilimin tajawidi da kira'o'i gaba ɗaya. Shekara guda Shehu Tijjani a Jabalul Zabe, a wata ruwa za ku ji Jabalul Zaito. Bayan ya koyo ilimin tajawidi da kira'o'i, sai ya sake dawowa a Fas, ya sake dawowa Aina Madi. Da ya dawo Aina Madi, ya ƙara tsayawa, lokaci yana da shekara 17, ya tsaya 19, ya tsaya shekara 20 duk a Aina Madi. To daga nan sai ya kira matarsa, sai ya ce to kin ga ke sharifiya ce, domin baban sai da Khadija matar Shehu Tijjani Tufari abokin baban Shehu Tijjani. To sai ya zamana tunda sharifiya ce, shi kuma Shehu Tijjani yana son ya shiga biɗan waliyai, yana son zai zagaye duniya wurin biɗan waliyai. To dalilin haka sai Shehu Tijjani aka ce gadon da ya gada na zinari sai ya raba biyu, sai ya bata rabi, ya bata takarda. Ya ce ke sharifiya ce, ina gudun in je in ci haƙƙinki, ina gudun in baki wahala. Dalilin haka ya saki matar shi a shekara ta 21 gada Shehu ya faɗa, inda ya fara zuwa Fas da niyan neman ilimin hadisi da niyan ziyarar raudan Sarki Idris wanda mun ka faɗi ɗazu. To shi yasa Shehu Ibrahim ya kawo wannan baitin. Bayan ya je Fas, a nan a Fas lokacin Shehu Tijjani shekara 21, sai da ya karɓi ɗariƙu guda huɗu, da ɗariƙar Ƙadiriya, da ɗariƙar Nasiriya, da ɗariƙar Gumariya na Ahmadu Gumari, da kuma ɗariƙar Ahmadu Ɗawash. Waɗanda guda huɗu duk a Fas ya karɓe su. To da ya karɓe su, shi Ahmadu Ɗawash shi ya fara ba shi shawara, ya ce yadda na ganka ta wurin Sayyidi Muhammadu Adalas ka zauna. To shi ne nan sai Shehu yake cewa makasar shehu fi sahara sininan muqbilan lil ilahi za ka hibawu. Shehu Tijjani ya zauna a Sahara a wannan zawiya shekara 5, kamar yadda Shehu Hassan Din ya kawo a cikin tarihin Shehu Tijjani da yi. A wannan shekarun muqbilan lil ilahi, yana mai fuskantar Ubangiji da ibadu, zaka wannan hiba'u kyauta. Lokacin da Shehu Tijjani ya zauna a Sahara nan shekara 5, da ya zauna shekara 5 sai ya bar Sahara yana son ya zo Tilmisan. A hanyar Tilmisana kuma, nan ma zuwa Tilmisan ya haɗu da waliyai da yawa, su Imamu Muhammadu bin Hassan Anwanjali duk a nan ya haɗu da su. A nan a hanyar shi ta zuwa Tilmisana nan ma ya haɗu da waliyai da yawa, wanda Shehu Tijjani radiyallahu anhu tsakanin ɗariƙa an ce ya fi ɗariƙa ta kai ta waliyi 80. Sannan ya haɗu da waliyai, an ce waliyan da ya haɗu da su su kuma ba su ƙirguwa, don babu wanda ya san iya waliyan da Shehu Tijjani ya haɗu da su ya karɓi kaya a hannunsu. To shine nan sai ke cewa wa'ata Tilmisana, ya zo Tilmisan ya darusu ilman, yana ta koyar da ilimi, zanki ba bin ya kafu akan ɗaukaka. Wannan zahati da ita ce ake ce ma shari'a. To zaman shi a Tilmisan, Shehu Tijjani radiyallahu ya shekara 10 a Tilmisan, kamar yadda muka ji a Sahara ya shekara 5. To ya shekara 10 a Tilmisana. A Tilmisana zaman shi, duk inda ya ji an ce ga wani waliyi, to Shehu Tijjani zai ƙoƙari ya je haɗu da waliyin. Kuma idan ya haɗu da wannan waliyin, dama da zinare ya yawo wanda ya gada. Shehu Tijjani zai ɗebi kuɗi wannan zinarin ya ba waliyai. Kuma idan ya ba su, abin da yake karɓa ga hannunsu kayan ƙarin kusanci ga Allah, salatota da askar wanda su shi waliyin sai ya ruɗe saboda zunzurutun kyauta ta. To a wannan lokacin nan to sai Shehu ya ce laha Fathul imani, fatahin Shehu Tijani radiyallahu anhu ya ce hijira na 1181. Nan ne fatahin Shehu Tijani, ma'ana ya fara samun Fathul akbar. A wannan lokacin manzo Allah sallallahu bai fake mai inda yayi. Dama Shehu Ibrahim ya ce ana nufin saduwa da manzon Allah, fa yawan ganin annabi shi ake ce mafatahi. Shi yasa wata ran wani ya je wurin Shehu Abul Fatahi, Kuɗi ya samu, sai ya ce shehu na samu fatahi. Ya ce ka samu fatahi? Ya ce zo to ya kaga annabi? Ya ce ai fa ni kuɗi na kanuni ba. Sai ya ce a sha, ai abin da an fatahi ganin manzan Allah. To laha Fathul imami sanata 81 iz atal abawa, lokacin da hasaki suka dinga zuwa suna shiga zuciyar Maulan Shehu Tijjani, wanda daga Tilmisan Shehu Tijjani ya fara son zai je Makka ya ziyarci kakansa Sayyidina Rasulullahi sallallahu, wanda daga Tilmisan Shehu Tijjani ya yi Tunis. A Tunis ya zo hedikwata a Susata ya shekara guda, wanda a nan a Susata Shehu Tijjani ya dinga ba da ilimi, wanda har sarkin garin, sarkin ƙasar ya ji labarin an ce ga wani waliyi nan bai da aiki sai ba da karatu, duk 'ya'yanmu sun zama masu ilimi. Sai sarki ya ce to a samo takarda ya rubuta mai, in ya yadda mu ba shi babban masallacin juma'a, mu mai gida, mu ba shi kuɗi, duk wata mu dinga masa albashi, ya zauna a wannan ƙasa kan mu bari ya kurci. An ce Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana da la'asar yana cikin ba da karatu, sai ga ɗan saƙon sarki da takarda ya kawo mishi, ya ce gashi daga sarki. Shehu Tijjani da ya duba ya ji an ce in ya yadda za a mai kaza, za a dinga yanka mai albashi. Maulana Shehu Tijjani ya karɓi wannan takarda sa cikin aljihu, bai ce ba kowa komi ba. Ko da gari ya waye ba a ga Shehu Tijjani ba, ya bar gari. Dan shi ba gyaran sarki ne burin shi ba, burin shi ya haɗu da bayan Allah har ya kai ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a Susata bayan ya shekara guda, ran da an ka kawo wannan wasiƙa, washe gari akwai wani babban ƙudubi a wannan garin, amma ƙudubin ba a ganin shi, sai dai babban almajirin shi shine Muhammadu Ɗayyib. Sai Shehu Tijjani ya ga Muhammadu Ɗayyib ya ce ina son ka je wurin ainihin shi shehi na wannan zamani shine ƙudubi, ka je ka faɗa mai ina son zan je Makka, yamin da manan zuwa da dawowa. Sai ya ɗebi kuɗi zinari mai yawa sai ya bashi. Har da ya kai ya taɓa kuɗin ga ya ji kuɗi ya ga zinari, yana cewa almahabubu yursilu mahabuban, a wata ruwaya almahabubu arsala mahabuban, masoyi ne ya turo wannan zinari mai ɗumbin yawa wanda ake so, to je ka ce mai na mai da mana zihaban wa iyama, zai je ya dawo lafiya. To a wannan lokacin ne Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya kama hanya zuwa Misira don ya haɗu da Sayyidi Mahmudul Kurdi. Domin shi Sayyidi Mahmudul Kurdi, kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu ake cewa shehin shi Shehu Sukairi, Shehu Ibrahim ya haɗu da Shehu Sukairi ba karatu ya wurin shi ba, harakan tambayoyi na ɗariƙa da asarar na ɗariƙa na kusanci ga Allah da izinona shine Shehu Sukairi yama Shehu Ibrahim. Kamar yadda Furabradi Kanun, wani babban profeso a halar Shehu Sukairi, a littafin da ya rubuta na Ar-Risalataini, ma'ana saƙon da ke yawo tsakanin Shehu Ibrahim da Shehu Sukari, yake cewa Shehu Ibrahim sau ɗaya taɓa ganin Shehu Sukari ido da ido, sai dai 'yan saƙo. Ran da ya shirya zai je su yi haɗuwa na biyu, kafin ya je Shehu Sukari dama bai da lafiya, yana da ciwon diabetes, sai Allah ya karɓi abun shi. Sai dai labari ya zo mu Shehu Ibrahim, Shehu Sukariji Allah ya karɓe shi. To Shehu Tijjani shi kuma shehin shi wanda ya bashi, ya fara bashi ɗariƙar khalwatiya, wanda ya fara bashi ya ƙaddama shi, shine Sayyidi Mahmudul Kurdi al-Misri. Asalin shi ɗan al-Iraqi, mutumin Iraki ne dawo Misra ya zauna. Shi Sayyidi Mahmudul Kurdin nan kullum mutum 1000 ke karatu wurin shi. To da Shehu Tijjani yana son ya je Makka, da ya biyo gurin Sayyidi Mahmudul Kurdi, kafin ya je sai Shehu Tijjani ya mafarkin yana azurfa, Sayyidi Mahmudul Kurdi ya taɓa shi ya zama zinari. To daga lokacin sai ya zama bai da guri in ba haɗu da Sayyidi Mahmudul Kurdi ba. To shine nan sai Shehu Ibrahim radiyallahu yake cewa hina lan yabqa lil imami maramun ghayra zawril arubi zaka sana'u. Lokacin da babu wani abun nema ga Shehu Tijjani in ba ziyartar da Annabi, ya je Makka ya je ziyarci kakansa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan shine hasken zuciya. Sai Shehu ya ce mana ama sab'in ba'ada 80 fi Shawwal, shekara ta 1187, in ka haɗa Shehu Tijjani da shekara 37 lokaci.
Nan Shehu ci gaba da kawo hijirar kawai yake, ba sai ya kawo maka warko ba. Ya ce ama sab'in ba'a da 80, kai za ka gano cewa 1187 fi Shawwala, a watan Shawwal, wa fal baitul atiqa zuka'u. Shehu Tijjani shine zuka'u, sai ya zo ma ɗakin Allah. To da ya zo gurin Sayyidi Mahmudul Kurdi, yana zuwa sun ka haɗu, yana ganin Shehu Tijjani ya rungume shi yana anta mahabuban indallah, anta mahabubun indallah. Sai Shehu Tijjani ce ina ka ji haka? Sai ce na ji daga manzan Allah. Sai ya ce na ganni ina azurfa, ka mai da ni zinare. Ce haka yake, zan mai da kai zinari. To sai suka tattauna sati biyu, suka tattauna sati biyu, wanda a wannan tattaunawan ne shi sai dai Mahmudul Kurdi dama annabi ya mai bisharar Shehu Tijjani zai, har yake tambaye shi me kaka so, ya ce ƙurba ne.
Kuma shi ba ya faɗa, kuma shi aka yi a cikin tsarin sassa na Shehu Tijjani, Allah ƙara masa yarda, shi ma Shehu Hamisu Allah ƙara masa yarda, muna godiya ga shi da wannan aiki. A muna kusan ƙarshe ɗan uwa wanda muke da halin yanzu. Ana saurara. A malamai a halin yanzu abin da ake yi shi wannan tuwo a ƙwarya na da yawa. Na farko, idan aka yi askaru wanda yake ya kamata a gyara, wanda suka yi askaru za su ɗauki kai, za su ɗauki mai imtihani shi ne shehun su, don ɗai shehin nasu ba ya yi abu ba sai bai da su so. Wannan shi yake faruwa a yanzu. Za a ga muridai shehi ya laƙana masu, ya shiga halala ya laƙana sa masu masu sun gama da shi sai ya rufe tunani. Dalili ko shi ne sau shi masu lallan lallan da baki wanda bai dace ba duk ba. Haka ji mai imtihani da shehin nashi ya magana, amma magana shehin ya ita gaskiya da su. Dan dalili shi kai Allah suna da shehin nasu yana so ya dawo da su da Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim da abu yake, shi kuma suna so ya kawo ya kawo su. Wata rana wani ya wasu ƙungiya ɗan Tijjani su ce so ta daga zuwa gare ni. Na ce ba a ganin Shehu Ibrahim da wani ba su kuma gare ni. Dole haka.
Gaskiya ne.
Wannan ce shi ne
Gaskiya ne.
An ce an ga Shehu Ibrahim da kuma Majinawa. Yadda ya gani. Kai aka sace, yau aka kula da ba ya sawa a gani. Ya sawa ya gani. Sannan ya ɗauko a cikin ne. Ni a ya wani Shehu Ibrahim ko na ci ne. Wanda ba kuma masa da marna.
Gaskiya ne.
Ƙarya ga hili za ka So ce ba su koma gaida ni tun da Shehu su ba da suna ne.
Wallahi haka take.
Ya ce ana ganin Shehu wani da shi ba shi ba. Wallahi. Ɗan kaji mutum ya ce Shehu har ya haɗa mutane. Bai ga Shehu ba ko ba san Shehu ba.
Gaskiya ne.
In ya san Shehu Ibrahim, har sai an ce an ga Shehu gaban go.
Gaban go.
Sannan za a girma shi.
Gaskiya ne.
Sannan ka yadda. Wallahi idan na Shehu Ibrahim na kai ƙasa. Ba abin da kana ba da Shehu Ibrahim, na riga na kai ƙarshe. Na kai ƙarshe Shehu Ibrahim, na kai ya ce abu ta an yi shi hannun fasar. Ba abin da ya karu gare ni.
Gaskiya ne.
In na ga Shehu Ibrahim ƙasa, ba abin da ya karu gare ni. Na riga na kai ƙarshen Shehu Ibrahim, na san kowa yi. Wani muridi na ya zo ya ce mani ya kai tasha zai ta shiga mota. Wallahi na zo kawai sai Shehu Ibrahim. Dalili ya ce kar ka faɗa ma kowa. Kar ka faɗa ma kowa. Matsayin ka ne na sa gare. In ka faɗa sai ce me nake ƙarya ka yi. Sai da gani kar ka faɗa ma kowa. Har ni ka ko faɗa ne. Duk abin da ka samu yau ka faɗa ma kowa, har ni ka faɗa. Wannan shi ne gaskiya.
Gaskiya.
A shi da barki su Allah ya masa yarda. Wata Shehu abokinmu Shehu Muhammad Suru ya zo wurin ta ziyara, sai ce mata wallahi wani abu na ce mutu a ƙarya, an ce shi ya ce karama ɗin wai ya shiga jirgi ba mai, sai ga mai an samu. Ta ce ƙarya ne sam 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 ba a yi ba. Ya sai da rakwar su. Ta ce kai yanzu ya za a ce wa Shehu Ibrahim jirgin turawa an samu ciki ne duk tura tukar tura kawai da ɓangaren turawa da jirgin su yana ba. Ya suke suna sabon labari, sabon wani ya faru. Ya ce akwai abubuwa da yawa wa'anda ake faɗa kan shi ba haka na abu yake ba. Shi Ibrahim ya talatu kai har sai an ce ma ya fara na cikin sama, ya riga ya raya zuciyarka, ya raya ta babanka, ya raya ta kanka wani mai shi. Ya kamata mutane ku kula da wannan abubuwa. Sannan masu rashin waya Allah su ga ina haɗa cewa wallahi duk shehin da ya yi a tarbiyya bai taɓa cewa ku ce ma shi da Allah ba. Ya ku shaka a wasu shi lalata tana da wasu ita ne da na yake su ma za mu tabbatar da su, za mu tabbatar da ya shi ra'ayi da na yake faruwa. Kuma sannan in ka ce shi ra'ayi Allah, shi ya ce ba Allah ba ne, kai ka ce Allah ne, shi ya ce ba Allah ba ne, shi ba Allah ne. Ko Ibrahim Abdullahi ya aisu Ibrahim bawan Allah ya riƙe hukuncin shi ba Allah zai fake haka ya faɗa masu yiwuwa da to kai ka ce Allah ne, shi ya ce ba Allah ba ne. Abin wanda ke ci da ba haushi har waɗanda ba su jana ba suna zage shi Ibrahim ba mu gana wanda ne mutum ya ja maka ne musiba da matsala. Wani ya ja wannan kai ma ka ji aka zama kai matsala. Wani shaiɗani da addini, wani shaiɗani, wani shaiɗani da wani shaiɗan kurza, duk makarata ne. Wallahi duk wanda ya ce shi da Allah, Allah ci da shi albarka. Allah ci da shi albarka. In suna rabon dawowa Allah ka mai da shi lafiya. Ko dawowa shi ke nan Allah ka wuce ka kashe ka. Shi Ibrahim ba Allah ba ne. Ko sai shi Ibrahim ka ce mai sallah, kai ba sallah, wai ai shi Ibrahim Allah ne kai ba sallah. Ba ka sallah kai kaza Allah. To shi Ibrahim, shi Muhammad sallah ya gaya mana kowane gida na ya kuɗi. Ya ce lokacin shi Ibrahim ya taɓa duniya, mutanen Kano su a wani dawaki su ce wani wani sun haɗu. Sun ce lalle sai a karɓi mutum da ya shi. Duk manyan mutane wani lamarin soja, duk soja ba shi ba musu ga ba ni da wani yanzu ba. Ya ce, aka ce wa za a yi ba musu ga. Aka ba ni abin da mama iyali na. Aka ba ni kuɗin da kaiwa can wurin jiya shi. Aka biya mun tik zuwa dawowa. Da kuɗin zai ƙofani da su na abinci na da iya kai da sauransu. Duk aka bani. Ya tafi ya wasa ta Faransa. Da Faransa aka ce na Ingila. Ya shiga jirgi da ya nema da nema waya da shekaru kai. Ya mutum burji a zai. Shekaru kai cewa san sisi su jiya su biyu. Ya ce muna wutar wuri kaza. Suka zo inda ake Shehu, asibitin da ake Shehu. Da aka zo wannan asibitin. Shehu ce ne zo aka ce mashi Mahamudu Sauran Najeriya. Ya ce shi ya shi daga hannu hannu mai ɗaguwa. Sai aka kama hannu shi aka ɗaga. Ya ce wallahi ni an ƙarshen gaisa da Shehu. Ni gaisa da musu wata hannu ni a ƙarshe ne ba kuma ba. Sallah ta isa. Sallah ta isa ce shi ba shi ya ce wani ƙwarar mu magana. Ya ce idan sallah ta isa wani a rukuni na a ce sallar kaza. Sannan guda ya kira sallah, guda zo mu jera, a ba da duci ɗaya taimama. A ba duci ya ce wallahi gaba na aka ba shi ɗaya taimama. Sai da an ka ɓamɓara hannun Shehu tana dutse bai iya ba. Aka san an masa Shehu duniya. Kuma ya gaya masa mai sallah. Shaiɗanu sha'irai marasa arziki marasa kunya shaiɗanu. Duk Wani shaidani da ya taho, ina abu da zauri saurin da ƙaura, duk wani shaidani da ya taho ba haƙiƙa ko hana shi ya yi mutuwar zakulewa. Ko hana kan kuma ya zuwa wurin balle ya wurin wannan shi ne girma in kuma iya kuma su cika ko sani. Nan shekarar jiya Malam Ibrahim Kwazo, Malam Ibrahim Kwazo na ibi da na tsira wani shekarar jiya aka ɗaya ne guda biyu aka samu wani za a san wani ɗan faila ne za su yi wuce majalisi shi ne ba wani sani ba. Shi ya san sani ba a sai ga musu ne masani ina ne mai su ya gaya musu ka za na suna muna sai ke cewa kai ka sako shi ne mu ba sani ba a ga shi da mu so ina mu ta kira mai yara mu ce wa sako aka kawo yaran iyalin guda biyu wurina to wa ya sako mu ke an yi wani ne wace wace ba a yi sai an ce ya ce ni hana ba a yi ba ku so ku ce ni hana su a ce da wani ko ba ya ne ko a yin ni hana ba a yi
Ya kusa ya
Ina gani.
na sa ku da shi da wani jama'a
da shi.
wallahi ko ana
Ashe kun kira yana cikin jawabi.
Eh, haka haka.
duk alheri na ce na nan yanzu ga shi muna karatu jawabin ma'aniya da sahi ran Alhamis, amma mutane ka zuwa idan aka ce za a mashi wata za su rinka ɗari su da wai ba su jin ainihin ɗari da ɗan ɗari da shi mai za su yi wa wani damar za ka sami goma sosai ya ka zo mutuwa kashi wasu ɗari suna ce mana sau da ba dan Allah wani mutum na abinci mun ga wani shi wata yaro, mun ga wani shi wata yaro, mun ga wani shi Tijani. Ya kamata mu ga wasu Tijani ya mujita wani shi Tijani wasu shi wani musamman ma Allah ya san su wa sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana ya ce kana Allah wa la shay'a ma'ahu, Allah shi ɗaya ne ba abin da Allah to ka kace ka kace ka wa Allah wa kana da Qur'ani ya ce laysa kamithlihi shay, ba komai kamar Allah, shi ɗaya ne ka ce ga Allah shi ka ce ga Allah. Wannan shi ya tada ya kamata a barta kuma kiyaye Allah ya kyamaci masu hakika yanzu a kama har abada.
Wurin mai bayani ya ce miki cewa ya sa
Ba ci mai yayi Allah ne ya sani, Allah ne ka nuni, Allah ne ka nuni shi ne zai kariya gare mu. Idan abin da zai yi ko ci wajen ya ne ya abin da ya yi ina nan daren Tijjani na, ina nan daren ɗan faila ina, ina nan daren shi ne da wani wani sai da insha Allah. Assalamu alaikum.
Kai gashi nan kusa gare ka. Kai zan shiga Gusau ne. Za mu yi zama yanzu. Allah sala. Wai zan koma yanzu, zama za mu yi can ba yanzu ba ana jiran mu, to zan je in dawo.
za a koma gurin to ba ne, to ba ne, ai a kama hanya. To Allah ya kai insha Allah muna to to ba ne, to ba ne.
In dai zan same ku na ai. To za ga mu shi sarki tunda zan dawo insha Allah.
Allah ya saka da alheri. Allah ya kara lafiya.
Magana shi ta farko ta ganin Shehu da yawan da wani wata rana ina da tare shi amma da a cikin ɗakin shi sai yake ta'ajibin wani ya ce ana cikin da ya sai mashin sai ce a tsaya a tsaya a tsaya yana aka tsaya jin mu sai ce Annabi Muhammad ne zai wucewa shi ya samu ka tsaya. Sai shi Allah ya ce to in da gaske ne annabi ka gani to kana bi baka bi shi ba. Ya ce kai ya ce yake ce in ne annabi ne da gaske to zaman shi kake duniya to kuma ga shi ka ga dai kurkun da ɗin da a za a sai ka bi shi kuɗi ce magana da ta ce duk shirme ne suke yi ya ce haka ce mutane da su shi akan abin da ba daidai ba wanda ka ganin annabi yana ganin ne kuma ya wuce kimar da taho da titi yana kallon ya ga duk wanda ka ganin annabi
Mm.
To ba ka je ga titi in da kan ne ba ka je ga titi yana rara da rara ne. Wannan doki ya san ba za su iya rabuwa da sauran al'umma ko da ka kai ma sannan sako na biyu, sannan sako na biyu, Khalifa ya isar da sako a kan masu ikirarin danganta Shehu da Ubangiji, wanda yanzu cikin jawabin Shehu ya haɗa mana cewa wannan Tijjani ya ba mu ma'aunin cewa duk magana da aka faɗi in kana son ka gane daga gare shi take, to ka auna ta da gani ta yi daidai da Alƙur'ani, ta yi daidai da hadisi. In so ya daidai shi ya faɗi, in bai daidai ba to kai da kanka kama an rubuta Ubaidu, malaman nawa sun sa abin da rubuta makaranta Ubaidu.
Gaskiya.
Ya ce a taka Ubaidu, har kenan da abin da ka faɗi da wanda ya faɗi da kai da kuma mun su ce wani a gaskiya. Abin da ya faɗi. Ya sake cewa alaika salatu lahi summa salatu min al-abdi Ibrahima. Min al-abdi Ibrahima.
Wa hawa.
A gani bai ce min al-abdi da kace ba. Shi da kai ce min al-abdi Ibrahima.
Haka yake.
Wa huwa hakimu. Wa huwa hakimu. Da abin da ya rubuta shi ba sai na faɗi ba. To ga su nan da a cikin diwani wanda al'abdu dole dari ya faru shida. In ka bi diwani ga wani Shehu ya faɗi shi matsayin shi ga Ubangiji, ya faɗi matsayin shi ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka magana ka zo ka ce muna ga abin da Shehu yake sabanin abin da muka gani ya rubuta ga da kan shi, mun san wannan magana ce ta banza baya baya. Saboda haka muna kira ga yan uwa su hankali sosai ƙwarai da gaske su dawo ga abin da shugabanni suke kira a kai. Alhamdulillah, a daidai lokacin da Maulana Khalifa ke gabatar da jawabi, ɗaya daga cikin manyan bakin kamar da muka faɗa tun da ya riga ya gashi ya iso, Dr. Muhammad Sunusi ɗan Maulana Bishop Abubakar Atiku radiyallahu ta'ala anhu ya iso, gashi ya zauna, muna masa barka da zuwa.
Eh.
Kuma tun ɗazu muna tare da Al'umma TV da Bahasan TV wanda suna watsa wannan maulidi kai tsaye a duniya ana gani. Duk inda kake ka kama Bahasan TV ko Al'umma TV, to za ka ga wannan program da aka yi yanzu live kai tsaye. Yanzu haka ga sunan tun ɗazu muna tare da su tun da aka fara, ana saka musu alheri. A duk da wani ya kure kamar da aka tsara dama, bayan an yi addu'a a wannan lokaci za a sauƙaƙe musu da tara tun da sun daɗe zaune, amma bayan an yi sallah Khalifa ya ce za a karanta Alƙur'ani da khatama, a ba da shi hadiya ga Shehu, a yi tawassuli da shi wannan hali da wannan ƙasa ta mu take da sunan musulunci. Allah ya yi mun, Allah ya kawo mun sauƙi. Wanda aka hali na a tsayawa, idan an yi sallah za a gudanar da wannan khatama ƙarƙashin jagorancin da Muhammad Sunusi na shi Abubakar Atiku da Kano. Yanzu za a mota abin magana da shi kafin a yi addu'a don ya gaisa da yan uwa waɗanda za su tafi da yi sallah da kuma sun ɗauci daga gare shi kuma an gaisa da juna. Akan Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Shugabanni na masu girma, على رأسهم الخليفة مولانا الشيخ محمد ناصر ابن مولانا الشيخ إبراهيم كاي رضي الله عنه. ‘Yan uwana almajirai da ‘yan uwana muridai sadiƙai, ina yi mana a nan ba ne, kuma dama ban zo da niyyar in ce wani abu ba, na zo da niyyar cika umarnin gayyata da shugabana khalifa ya yi min, kuma in zo in samu albarkarsu da ta sauran sadatuna na ƙaura, kuma in shaƙi hayaƙin albarka na numfashin 'yan uwana almajirai ga sunan, domin nan albarkar take, ba wai tarin karatu ba ne Ko yawan jan carbi ko yawan fitina da da'awa. Wannan zaman dai da ake gani, ka zauna da ɗan uwanka ya numfashi ka shaƙa, kai ma ka yi ya shaƙa. Saboda numfashinka in ka fitar da shi, ka yi salatin manzon Allah, ka yi istighfari, ka yi hailala, ka yi yaban annabi, ka ja isman Allah da kuma ikhlasi, mala'iku sun karɓa, sun kai wa halar Allah, Allah ya karɓa. To irina irina da ba mu da tsarkin zuciya da na harshe, in kuka yi numfashi muka shaƙa, to shine za mu samu wannan albarkar. Shine ma'anar jam'i a sallah ko jam'i a wazifa ko a haɗirin wannan taron kuma a yi musafaha, za a shaƙi albarkar juna. Ni daban da shi, sai albarkar ‘yan uwana ta tashe ni, sai ta yi min jabaru. Kuma musafaha da ake ta nan ɗin nan, ta nan madadi yake shiga. In ɗan uwanka ya samu madadi, kai Allah bai maka katari ka samu ba, sai ka ɗan samu a nan da karo karo ake cewa me tafi kura nama ko yau. Wato ka gaisa da ɗan uwanka da ya samu albarka, ka yi gaba can ka samu, kamun ka ce me, sai ga kai da kyar ma za ka ɗibi naka albarka ka tafi da ita, sai mala'iku sun ta tallafa maka. To shine ma'anar zuwa, ka zo kawai nan baka ce komai ba, to ka rabauta. To amma saboda cika umarni na magabata, zan yi karambani in ɗan tofa abin da ya ɗan sawwaƙa. A kullum muna hira da 'yan uwa iri na, ba fa irin shugabanninmu ba, dan ban isa in ce komai ga wasu ba, ballantana har in ce zan iya faɗakar da su. Iri na, in muna hira ina ce musu ba wanda Allah ya yi wa baiwa da gamdakatar a rayuwa kamar mu ɗan Tijjaniya kuma almajiran Shehu Ibrahim. Don in muka duba, Allah ya yi mu musulmai, ya yi mu 'yan Tijjaniya, ya yi mu a Tijjaniya 'yan faira almajiran Shehu Ibrahim. Kuma mu gode wa Allah, in aka duba tarihi, kamar yadda musulunci ya taso, aka ya taso cikin wato gwagwarmaya, fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Wa abin da wa'insu suna fassarawa wai shiddatan ɗin nan wai ai ya ɗau takobi ya yaƙi mutane. A'a, manzo Allah bai yaƙi wani da takobi dai ya shiga musulunci ba. Duk inda hujja an yaƙi dan a ƙwato wani haƙƙi ne na musulmai da aka ƙwace. Amma manzon Allah lina, wato da lalama ya kirawo zuwa ɗariƙa, zuwa addini. Wannan shiddatan ɗin, wato gwagwarmaya da aka yi wurin tsayar da addini, aka sha azaba da izaya iri-iri har aka yi hijira. To sai Allah ya zo sai ya maimaita shi a kan mu ‘yan uwa ‘yan faiba. In aka duba yanda faira ta tsayu a cikin gwagwarmaya ta tsayu, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin gwagwarmaya ya tashi tun daga gida, ballantana mu mabiyansa. Kuma a duk duniya in ka duba, ba inda aka sha gwagwarmaya wurin tsayuwar faiza kamar ƙasar Sokoto. Ƙasar Sokoto kuma nan nahiya. Wanda ya shekara 60 to yana jin tarihi, don mu ma tarihi muka ji. To don masu ba da tarihi yanzu kusan duk sun ƙare, sai 'yan kaɗan irin su Halifa ga su da su Malam, su ne suka rage wanda za su ba da tarihi. To Allah ya sa a lokacin mu ma muna 'yan ƙanana an ɗan ba mu tarihin irin gwagwarmayar da aka sha. To saboda haka ina ga 'yan uwa, duk wanda ya samu kansa a da'ira ko da'irori irin na nan ɓangaren, ya yi wasa bai rabauta da ɗariƙa da faiza ba, fala ya lumanna illa nafsahu. Saboda ba inda sirrin faira yake har duniya ta tashi kamar nan ƙasar Zamfara, kuma wurin nan nahiyar.
Kullum ina faɗa, in na je Gusau, in ina magana a maulidi ina faɗa. Shi yasa kullum zuciyata ta kan shauƙanti zuwa nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an haife shi a Makka, ya hijira zuwa Madina, amma sirrinsa yana ya fito waje. To saboda haka ɗariƙar Tijjaniya sirrinta ya taho waje, sirrin faira ya taho waje. Da ya zo sai ya sami headquarters a nan. Ku gaya wa kowa, ba wai ina faɗa ba ne ko don daɗin baki. Da yawa nan mutum nawa zan iya mayyazewa, amma su dai sun san ni bisa kyautata zato. To in za ka faɗi gaskiya ka faɗe ta, kulil haqqa walau kana murra. Ba ruwanka da a ce kayi daidai ko baka yi daidai ba. Har gobe har duniya ta tashi, headquarters sirrin faira a ƙasar Zamfara yake, kuma a nan kuma waɗanda suke su suka yi tsaya tsayin daka suka ba da laɗa'iful hamsu ɗinsu wurin tsaye da ita, an san su, ba sa buƙatar ta'arifi. Ko sai an yi ta'arifi? Eh? A'a, ba za a yi ta'arifi ba. A ce ba mu san kanmu ba? Ai ba zancen ta'arifi, kowa dai ya san dai suwa ne ne iyayenmu ana. Kowa ya san suwa ake wa halifanci a nan, an san su, an san suwaye. Shehu Malam Babba ɓoyayye ne, Shehu Ibrahim Kaya ɓoyayye ne, duk shehunanmu na Ƙauran Namo da nan ɓoyayyu ne, dukkansu ba wanda yake buƙatar ta'arifi. Ban ma san su ba sosai, ban san komai a kansu ba. To amma mun tashi mun ji tarihi, saboda haka suna bin mu bashi, ba mu muke bin su bashi ba. Mu suke bin bashi, sun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu namu har da ƙari. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, to har da ƙari abin da suka bamu. To me ya rage mana? Sai mu iktifa'i bi atharihim, mu yi kwaikwayon gurbin abin da suka bar mana, ba mu ja zamo 'ya'yan kuka mu rinka janyo wa iyayen uwanmu jifa ba. Kamar yadda shehi ya gama jawabi yanzu yake cewa haka Shehu Ibrahim yake, ba bai faɗa ba, bai ce wani abu daban ba, kamar yadda aka ja a diwani ɗin nan. To haka Shehu Ibrahim yake radiyallahu anhu, bai zo mana da wani abu saɓanin tsayawa tashmiri a cikin harkar bin Allah ba da manzansa. Shehu Ibrahim bai koya mana wani abu saɓanin wannan ba. Shi yasa abinda ake ce, yasa akwai hadisi man arraha mu'minan, ai ka ce dama na ce ni karambani zan yi. Kun san mai karambani ya fi ɓanna, sai ya shiga inda ma ba a ce ya shiga ba. To saboda haka zan dai ɗan taƙaita, na gangaro da bayani. To amma kamar yadda dama umarni nake cikawa, to an yi umarni a taƙaita. Tul jinna wal insa illa liya'budun. Tunda da uzuri zan ɗan taƙaita a nan. Abinda muka yi na kuskure muna neman afuwa, abinda kuma muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Cewa.